Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim, amma ba'd. Za mu muku bayani amfanin addu'o'i, mutum yadda zai amfana shi in dai ya yi addu'a a lokuta da ya dace wanda Annabi Muhammadu ya faɗi, kuma da kwanakin da ya kamata mutum ya yi addu'a. Amma kafin muku bayani, za mu gaya muku ya kamata yadda muka kwatanta muku wannan abin zai amfana mana. Abonné nan, ku yi abonné. In kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne, wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu da'awan namu wannan ya ci gaba. Insha Allah a gaba zai amfana mana. Har in ya yiwu za mu kawo Nijar abin da ake yi a Nijeriya nan duka. Kuma in Allah ya ba mu sa'a za mu buɗe gidan talabijin ma na ba da jawabai akan musulunci. Insha Allah za mu gayyato malamai da yawa, kuma ba ni kaɗai ba ne za yi insha Allah a gaban nan. Wannan yanzu za mu koma bisa kan abin da muka ce addu'a, amfanin addu'a, kuma wani lokaci ne Allah zai karɓa addu'a, kuma wani ranaku ne Allah zai karɓa addu'a. Allah da kanshi ya faɗi ya ce, "Ud'uni astajib lakum," ya ce, ku nemi wajena zan ba ku taimako, kowane irin abin da kuke buƙata, insha Allah zan biya muku buƙata. Kuma wani guri yana cewa, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Duk bawana in ya tambaye ni, ni ina kusa, zan ba shi amsa, zan biya bukatan shi. "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Kenan zan ba shi amsa, duk wanda ya kiraye ni ya nemi wajena wani abu, zan ba shi amsa, insha Allah zan biya bukatan shi. "Iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Kenan sai ka nemi wajen Allah, Allah ya biya ma buƙata, kuma ya zamanto kai mumini ne, ka yarda da abin da kake tambaya. Kuma akwai hadisi na Annabi Muhammadu da yake cewa, "Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba." Ku tambayi Allah kuma ya zamanto a zuciyanku babu komi, kun yarda da ijaba mai kyau, zai ba ku amsa. Amma ba haka ba ne za ka yi ta addu'o'i kana neman wajen Allah kuma kana shakku. Ya zamanto kai mumini ne, ba yanda ake zato ba, da zuciya da kuma harcenka abin da za ka faɗi ya zama daidai, kuma da niyanka, kuma ya zamanto kana khushu in za ka tambaye shi, kaman kana kuka, kuma kukan ma kana iya kai cikin addu'a, babu laifi don kana nema, kuma ka daga hannayenka haka. Kai wajen wani mai kuɗi ma in ka tahi za ka tambaye shi, za ka mishi kirari. Kenan Allah kana iya ka mishi kirari, kana iya ka ce, "Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir." Kenan ka ce Allah kai ne mai badawa, kai ne wanda zaka darajar mutum zaka daga, kuma kai ne zaka iyaye da komi da komi, kuma kai ne zaka ba mutum sarauta, kuma zaka sauke shi a sarauta, kuma zaka arzurta mutum, kuma kai ne zaka talauta mutum. Kenan duk abin da kai mini zan yarda da yardanka zaka bari zai amfana maka wannan abubuwan. Kenan kar mu yi wasa da yin addu'a, kuma a lokutan da ya kamata, ya ce kamar daren Lailatul Qadri, ko ko daren Juma'a, ko ko awwalu Rajab, kenan farkon sharikin Rajab, da kuma nisfu Shaban, kuma da Lailatul Nahar, ranan idi na layya, da Lailatul Fitr, da ranan idi na azumi, kuma da ranan Arafa. Kenan wannan ranakun duka mutum in ya tambayi Allah, Allah bai ya mai da addu'an shi in bai ba shi amsa ba. Kuma a lokutan da Ya kamata mutum ya yi addu'o'in shi na zai tambayi Allah. Za mu gaya muku muhimman lokutan nan insha Allah. Kuma kafin nan akwai hadisin da yake cewa ma min muslimin yad'u da'watan illa ajabaha bi ihda salasa: an yu'ajjilaha koko fi dunya, Allah kuma zai biya bukatan shi nan take a duniya, koko an yu'akhiraha biha ila al-akhirah, koko a lahira zai bashi jawabi, koko ya kore mishi wani abin da zai same shi. In kana addu'a baka sani ba kai, akwai abubuwan da za su zo maka, Allah zai kore su. Kenan addu'a ba abin wasa ba ne, kar mu yi wasa. Kenan kuma ya zamanto in dai kana addu'an nan yadda muka faɗi, kar ya zamanto kana aikata abubuwa wanda ba su da kyau, Allah baya karɓa addu'a. Kamar ya zamanto abincinka da abin shanka da tufafin da kake sa da inda kake kwana, harkokinka duka ya zamanto halali ne. In ya zamanto harami ne, kenan ba dole ba ne a karɓi addu'o'inka. Kenan in ya zamanto wannan duka halali ne, kuma kana da yarda a zuciya, kuma ga kana faɗi abin da aka ce ka yi addu'a, in baka iya Larabci ba ko a Hausan ma, ya zamanto ba da gauga ba za ka faɗi, ka tsaya ka faɗi kamar yadda mutum yake gane, ko a zuciyanka ne, kenan Allah yana sani. In za ka tambayi Allah, kar ka yi gaugawa, wannan duka ba so. Ka tambaye shi da kyau yadda kake tambaye mutum yana ji, kana zuwa kama mutane kilari. Kenan akan wannan ne in ka tambaye shi addu'a, shi ma zai baka amsa. Kenan na farko, lokutan da za a karɓi addu'a, na fari lokacin da ake kiran sallah, koko lokacin da bayan an yi kiran sallah kafin a tada iƙama. Kenan la hadisi kin Annabi Muhammadu yana cewa la yuraddu du'a bainal azani wal iqama. Yace kenan tsakanin kiran sallah da tada iqama, Allah bayya maidawa addu'an da kai ka tambaye shi, face sai ya biya bukatanka. Yanda muka faɗi, bukatan ba da gauga ba, ko da gauga yana biya maka a duniya ko a lahira ne ma. Kenan ko zai kore maka waɗansu abubuwa kai baka sani ba, bala'in da za su faɗo maka. Kenan wannan duka karɓan addu'a ne. Kuma na biyu muka ce lokacin da ake karɓan addu'a, kamar lokacin da kake sallah, in ka yi sujuda, lokacin sujudan nan gaskiya babban abu ne. Kenan mutum in zai yi sujuda, ya tambayi Allahn shi a cikin sujudan nan, balle in shi kaɗai yake sallah, ya ɗauki lokaci ko minti 2 ko 3, duk abin da yake so Allah zai biya mishi bukatun shi a lokacin sujuda. Kuma ko da limami ne ake sallar, limaman nan gaskiya su yi ƙoƙari su ja kaɗan, ko minti guda ne. Sujuda yana cikin lokutan da ake karɓa addu'a. Allah yana cewa kowane ne in yana cikin sujuda, kenan a sujudan shi Allah yana karɓa addu'an shi. Dan shi ne yana cewa fa aksiru addu'a fi sujud. Kuma wani lokacin ruku'u shi ba addu'a ba ne za ka yi, shi girmama Allah ne ake yi. Kenan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi wajen ruku'u, kenan girmama Allah ne ake yi, ba lokacin karɓan addu'a ba ne, shi lokacin sujuda ne. Yanda kake faɗi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Kuma in akwai bukatunka a addu'o'in da suka zo daga asar na da bakin Annabi Muhammadu ko wajen magabata, addu'a ne za ka yi su a Larabci. In baka iya ba ko baka iya ka iya, kana iya ka yi tambaya a kowane yaren kama. Yawancin malamai haka suka faɗi a lokacin a sujuda. Kuma na biyu, na uku kai, kuma lokacin da ka kare attahiyya da wannan salatu Ibrahimiyya ko salatin Nabi, in ka yi shi kuma da kai nemi tsare daga azabul kabari da shaitan, a lokacin kuma kana iya ka yi tambaya. Shi ma yana cikin lokutan da ake karɓan addu'a. Kenan kafin ka sallame zama na ƙarshe. Yauwa, wannan bidiyon nan akan karɓan addu'a ko lokutan ko yadda ya kamata a karanta addu'o'in da ya kamata, kenan mun muku ne. Akwai bidiyo na biyun shi, wannan na fari ne kenan muka yi shi akan wannan karɓan addu'a nan.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.